In ba hakan aka yi ba, to ganta sai a zo a gama kuma kowa ya kasa gane me aka yi. Kaga yalla bai, kai kanka sai daga ƙarshe kaga an yi an gama, ya zama na kai kanka baka san ma me kai ba akan kujera.
Irin da nake cewa wai an ci gari da kai ka kama kuturin bawa.
To.
Ina zai amfani a ce ƙarshen a ce ga tsohon gwamna na tsohon mota.
Kaga kuma ina ba wani abin nan.
Wato magana daidai akan maganar farashi da muka ce za mu daidaita duk shi ne ake wannan abubuwan, ko ba gaskiya ba?
A kyala talaka ya je ya ƙari tsiyarsa. Allah da ya halicce shi ma bai iya talakan gwamnati na kuma.
Shi kenan.
To wannan da ma shi ne cikin Your Excellency. Mun gode ƙwarai. Muna godiya da haɗin kan da aka ba mu. Eh, Allah saka da alheri. Ai abin ya yi kyau ƙwarai wallahi.
Hello? Chief Security? Ina so za ka kamo wa'annan mutanen. Eh? Sai na neme su. To.
Allah baka rai. Your Excellency.
Kunga, ba na ba da su magana.
Your Excellency.
Sai na neme ku kawai.
Yes, I don't know. To ai kai
Alhaji Hamisu, kai magana mana.
A baka rai. Allah ba a jin gwamna. Allah baka rai.
Gaskiya dokin ƙarfe, maƙaryaci ba zai hau ba. Muna da Allah na tuba kuma na biyo bisa kan turba. Ba na zan yi baki ba a gurin mutane ko da ba hakan gaba aiki na ba. Gaskiya dokin ƙarfe, maƙaryaci ba zai hau ba. Ma idan kuma na duba zamanin namu ba ba, wasu guje sun bar turba, yau ga mutum ya zama dabba gurin hali ba halitta ba.
Wato so da yawa wani lokacin inda ake da son ɓata lokacin maganar kayayyakin wato a hanya ne. Tun da Allah ya sanya aka ɗan samu ƙarancin gas ɗin nan, sai ya kasance kayan idan sun taho. Wallahi yanzu nan akwai wata mota guri da aka ɗoro sai da suka kwana 2 suka yi a layin mai. Ni da na karɓi kuɗi ina kujera kaya na zuwa, wallahi sai da kwana 2 sai na maida musu da kuɗin.
Oh, ikon Allah.
To wannan inda muke samun matsalar ke.
Eh, kaya ma dai na ga yanzu sun ɗan sassauko ko?
Kin gani? Eh, abin da ke damun mu kenan ai yanzu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya na ganka wani a hargitse haka ne?
Lafiya?
Na fa lafiya.
To, cutar zamanin kai ma same ka kenan.
Me yake faruwa?
A'a, cuce-cucen zamani da ake fama da su ne ce kai ma ya shafe ka kenan.
Ko typhoid ce?
Ba abin da ya shafe lafiya.
Wato abin da gwamna ƙa'ida yake a garin nan ya fice daga wasa da hankali ya koma cin mutunci.
To, wani abu ya sake ko?
Wato a halin yanzu dai ina tabbatar muku da cewa wai daga na hana da shi da Hamisu dan tsako dokta sun kai masa ziyara yasa an kama su.
To, na ji.
Me?
Mutumin nan yana nuna bai san mutuncin ba, kuma yana ganin cewa da talaka da mai kuɗi shi a wurinsa duk ɗaya ne.
A'a, duk abin da yake ji da shi, to yanzu ya samu. Ba dai rigima ke nema da mu ba? To wallahi ya samu rigima ko mun fi ƙarfinsa.
To ni, wai shi gwamnan nan ba za mu iya ƙararsa ba ne? Shi wane ne? Mu fa muka tsaya aka zaɓe shi ba. Ɗan talakawa irin shi ya tsaya ya ce zai dinga kawo mana rashin kunya cikin harkokinmu?
Wai shi gwamna
Idan muka yi ƙararsa, kin gane?
Ƙa'idan me?
Fuska, billahi sai a shekara 3 ana shari'ar mutanen mu suna tsare.
To maza waje me abin yi?
Mu ke da jama'a, kuma lokacin da aka sashi aka wannan kujera mu muka shiga gaba, muka ɗebo mutane suna share mafage. Eh, a datsa wannan, a doke wannan, a make wannan akan ya ci zaɓe. Yanzu kuma shi ne ya zama gwamna, kuma mu zai wulaƙanta har da kulle mu. To yadda kika san gaba a lokacin da kafin ya zama gwamna muke sa mutane su share mafage mota 10 da makamai da mutane yan share fage yan daba.
Kuma haka yanzu ma za mu zo mu ce ga abin da muke so a kansa. Ai bai isa ba. Ba zai fita lokal gamin ba?
Zai je tuwa.
Ya ce zai zaga ƙananan hukumi ko?
Zai je tuwa.
To shikenan, mun zagaye shi. Idan dai zai zagaye ƙananan hukumomi, to mu kuma mun zagaye shi.
Shikenan kawai mu sa
Taska. Abinda maza waje faɗa haka za a yi kawai.
Sai ba ku ai sai da al'umma ne zai mulki. Yau aka ce ana gwamna ana jifan gwamna ka'ida an gama da shi a garin nan. Dole ne su fasa.
Sai ya dawo da na sani ba ƙa'ida.
Wayo, ba dai mu mai samu ya ba, to zai ba kujerar gwamna kuma ya koma baya da motar da zai taka a kai shi inda zai yi. Kai bari su tabbatar miki wallahi kin ga babur sai gwamna ya rasa babur da zai taka. Kin ga bai haɗa kai da mu ba.
Ƙwarai.
Kai ka haɗa kai da mu ka samu alheri.
Wai sai ka ga mutane sun zama haka ɗan yatsun sa ɗaya ne.
Ina.
Dole ya fi wani.
Bai isa ba.
Kyale shi, ku tsaya ku ga abin da za a yi masa, ya gama wallahi.
Ƙwarai.
Kai da ya magana ya ja da mu wallahi ya gama.
Da taska na ga ka miƙe.
Ni zan tafi.
To akwai wata abu, wani ɗan abu da aka ɗan.
Hajiya, ai yanzu ba wani abu sai mun gama da wannan aiki.
Ƙwarai.
In dai waɗannan suna kulle ba mu da
To ɗan tsako yana kusa ai ba magana. Da na hana. Ina magana.
Kaka.
Gaskiya dokin ƙarfe maƙaryaci ba zai hau ba. Rashin amana ko sata da su hasada sun kasaita, yau ba mutum sai mai mota, baka zama mai inganta maganar ka ba wani mai duba.
Gaskiya dokin ƙarfe maƙaryaci ba hau ba.
Gaskiya.
Haƙuri.
Alhaji san da zuwa.
Kan kujerar tawa? Kan kujerar tawa kun gaji hawa kan wannan ne? Babanki ba kan tukurwa take ne yake kwana ba? Shi ne zaki zo ki zauna a kan kujera inda nake zama kuma?
Allah ya bada haƙuri Alhaji.
Ba ki gani ba kwana biyu, amma kina zaune a cikin gida kin haye kan kujera. Kwana na fa biyu, amma babu ruwanki, ba ki da basira da tarbiyyar da zaki je ki bincika ki ga ina nake? Irin abu da aka koya miki kenan a gidanku?
Alhaji, na je fa neman ka, na je police station, na je asibiti, kai ni har mutuwa ma na je neman ka ban same ka ba.
Mutuwa ne? Wato a fata kike mutu? Shine zaki mutuwar ko wato na cika ki ci gado ko? Na wani auren talakawa. Allah sarki, an baki ɗauka a karɓa. Dama tsohon ki bai da aiki sai jiran cin zakka ko da sadaka. Shine kike jira mutu ki kwashi dukiya. Kin kusa barin gidan nan. Fi ga tsiyau ta zama tsiyata ta fi dangi mai tseren sati. Wuya tselele kamar hannun laima. To ba ni zan mutu ba. Wannan mai shegen ɗanɗanin kamar ragamar raƙumi shi zai mutu. Tashi ba
Alhaji, a yi haƙuri.
Zan je.
Gaskiya dokin ƙarfe maƙaryaci ba zai hau ba. Gaskiya dokin ƙarfe maƙaryaci ba zai hau ba. Duniya ba a kunya sai fariya sai yawan ƙarya. Mai gaskiya shi ne baya ko an mutu ba shirin jaya ba ma a ce bai yi daidai ba. Gaskiya dokin ƙarfe maƙaryaci ba zai hau ba. Ajirai ba su alhairi sai danniya sai yawan sharri ka ƙara buri.
Allah kiyaye.
Ni na ga ma haka ɗan faɗa na hana.
Na hana, Allah kiyaye.
In ce da ko alilo suka saka ni.
Kabiru na hana ne sun
Sun sa shi Ai in ba dan mamayen nan da suke ba wallahi ka san awa ɗaya da muna da labari awa ɗaya ba su isa ba.
Ɗan tsako ma ido ya
Ni ka san babban da ya kashe ni gaba ɗaya. Mata ta haƙuri. Ina zuwa na samu yarinya na ganin ta kan kujerar da nake zama erere. Allah ya kyauta, yanzu sai mu ci gaba da abin da ya kawo.
To yanzu dokta, wai shin gaba ɗin waya ma za mu kullo da al'amarin nan ne?
Akwai hanya. Don kuwa ita ainihin matar gwamna ɗin tare muka yi makaranta ni da ita.
Alhamdulillah.
Hajiya mun ta kura shi sai da kicin da ita.
Ok, yanzu tsaya. An ce a cikin ido ake tsawuya, ko ba gaskiya ba? Tabbas. Alhamdulillah, ga 'yar uwanmu an sami baraka da inda za a samu a keta gidan gwamna. Yanzu me kuke ganin ya kamata, wace hanya za a bi a sami abin da 'yan boko suke ce connection?
Dan abin hasafi har ma.
Wani abu za a siya gundumin sai a ba kura ta kai mata gaisuwa.
Shi kenan.
To idan haka ne, duk wani kauce-kauce da wani tunanin namu, abin da ya kamata mai kawai mu duba mota don ƙareriya ta gani ta faɗa isasshiya wadda duk garin nan sai an tona, sai mu sa mata kamar ta miliyan 10.
To. Ba bakwai ba kuwa. Motar miliyan 7 ya ta isa.
Ina ganin a bashi a 10. Tunda dama Abin da sa wa kura zan fita France.
Goma nan fa da yawa.
To saboda hayaniyar custom da kuma sharuwa virus na hanya, ai 10 ta isa.
To ni abin da zan ba da shawara, ba ɓata lokaci, mai gidauniya tsakanin mu kawai. A haɗa kuɗi, ni zan ba da miliyan 2.
Tunda ni mace ce, ni kuma in ba da ɗaya ko?
Ni ma ɗaya. Ka ga labarin abin da kika samu a kamfanin ta. Eh, wannan kamfani.
Duk dai ba ɗayan Kano.
Na samu crude oil.
Ai kun
Dan ko ni abin da nake magana kura. Maganan ma wani zan ba da kaza zan ba da kaza ba ta so ba, ai ya raba kanta raba kanta ai. Miliyan 2 Shikenan.
Mu biyar ba. Ana jin da ki mana.
Tare da duk yadda za a yi sai kun ga dai ko rage ni da yawa.
Ko mu je mu roƙo wajen mutumin ki. Malam Nasiru.
Ni ba
Ba a gwanya sai fariya sai yawan ƙarya, mai gaskiya shi ne baya ko an mutu ba shirin jaya ba ma a ce bai yi daidai ba. Gaskiya
Your Excellency, ranke daɗe.
Na ji daɗi da na ganki wallahi.
Wallahi kuwa sannu. Na ko tuntuni aka ce kina shiri. Wallahi.
Hajiya Binta.
Na'am, ranke daɗe.
Ya gari?
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Wallahi kin san ina ta sa in zo in ganki, to kuma da yake nakan ganki a TV kina yawan tafiye-tafiye haka.
Eh. Eh.
Kwanaki na ji an ce kun je Paris ne da ko America ne ke da mai gidan.
Wallahi ni da ni da mai gida ba? A'a.
Shi ne na ce to ko na iso ma watakila ba zan samu gani.
Hawa ai dole ne ki gani. Gashi dai ba fuskar ki kullum yana da kaman yarinya.
To ya za a yi? Ke ma ai gashi nan kin daɗa wani bulbul da ke abun ba a magana.
Ina wani fes kina gani na gari na na zama wata sumbuka da ni.
Ina ina ai da gai haka ake son a ga ƙosasshiyar mace.
Yara sun baibaye ni.
Ai da ma tun a makaranta nake cewa za ki ƙiba ne, kike ce mun ba za ki ƙiba ba.
Wallahi Hajiya Binta sai ni gani kamar da wasa kike yi.
A ina, ai ni na san za ki ƙiba.
Da Allah a kawo lemo kun ji?
A kuna nan dai ƙalau ko?
A kawo da wurwuri fa. Ina nan ƙalau lafiya ƙalau wallahi.
Kawai dama ina ta cewa zan zo in miki murna, kawai sai na gan ku na ce a'a, ashe mai gidanmu ne ya samu gwamna.
Yanzu ne. Wallahi kiya miki. Wallahi tallahi.
A na ce gwamnati in ƙaraso. Abu namu maganin a kwaɓe.
Wallahi na bala'in jin daɗi.
Oh, ba ta tambaya ta su Maryam su Hadiza.
Wallahi ina suke ne?
Ai Maryam ana American gaya miki.
Na ji an ce ne. A na ji an ce Nafisa Umar ma wai sai aure ko?
Ah, ta yi aure ƴaƴanta uku.
Wai suna Switzerland.
Ah, suna can wallahi.
La ila.
Mu dai duk ƴan group ɗin namu dai kowace.
Ha rayuwa.
Ni ce dai kuka bar ni a baya.
A'a ba ki ba wasa kike yi.
Awa.
Na.
Ga mu nan dai mu dai muna ta fafutuka har yanzu.
Ba ki ga dama ba ne.
Kin san harkar business ai, to ya za a yi?
A to. Mu dai muna nan muna fama da kicin.
Haba wane in suka baki kika shiga kicin yanzu ai gwamna sai ya sallame sa a aiki.
To ai kin san halin mutum, kin san halin mutumin da ba da kin san halin in sai ce wai dole sai kin masa abinci.
Haba ina. Eh to da kyau wani lokacin. A to ai shi ma ya kamata ya gane, haba ya kai ya je ya bata mana jikin hawa.
Kin riga kin san halin.
Ai da kike mulmul ɗin nan ya je ya sa kike ƙone, ai mu ya cuta wannan. Ina ai sai a gaya masa a samu ga masu kuku kukun da suke gidan nan kuma duk a ce ke ce zaki girki, ba zai yiwu ba.
To ya za a yi masa? Wallahi na yi matuƙar farin ciki da ganin ki.
Wallahi ni ma haka.
Hajiya Binta, ko da kira ji are miki wani laƙani wai da Binta Kura.
A rabu da su waɗannan.
Na ce to ai wannan Binta Kura ai classmate ɗina ce.
To bari in gaya miki.
Ha?
Gaskiya ina cikin tashin hankali na ban na jin daɗi matan gwamnoni suna ɗauko motoci na kecere ni. A ce kaman ke ƙawarmu, a ce wai sai a motar gidan gwamnati za a dinga ɗaukan ki fijo.
Kin riga kin san halin wannan mutum. Tun lokacin ma da Allah bai bashi wannan mukami ba. Babu mai iya juya shi sai yadda ya ga dama ya da kansa. Balantana kin riga kin san halin namiji, ya riga ya samu wannan mulki Allah ya bashi. Kin san cewar har ma in ce zan yi wani control ɗinsa ko in juya shi da bayan da yake so ba, abu ne mai wuya. To saboda haka shi yasa komai in ya taso sai in lallaɓa shi yadda yake so, in tattara in bar shi in bar wa Allah. Tunda an ce aljannan mace tana tafin kafar mijinta.
Your Excellency,
Hajiya Binta,
lokacin abu a yi shi.
wannan jaka haka Hajiya Binta,
Albishirinki, albishirinki.
gorori dan ba na ce gora ba.
Ƙungiyarmu ta 'yan kasuwa mun yi taro na musamman a game da ba ma jin daɗin hawa wannan fijo da kike, shi ne muka sai miki mota ta miliyan 5 daga France aka kawo ta.
A'a Hajiya Binta, da gaske ke ko da wasa.
Ga mukullinta nan. Haba Your Excellency, aikin san yanzu ba wasa tsakaninmu ni da ke, aikin wuce wasa.
Har kin sa wani kina.
Ni bari ma ki ga hannu biyu zan sa in miƙa miki a karɓa da albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai wannan kaɗan ma kenan.
Ai zumuntan nan tamu har yanzu tana nan kenan.
Wallahi tallahi hajiya.
To Allah ya raba ni da wannan shu'umin kuma.
To, ranke daɗe, na ga kina shirin fita.
Mai gidan Allah dai ya raba ni da wannan lafiya. Kai ya zo ya yi min tarda akan wannan abin nan.
A to dai a san da yadda za a dinga yi masa dai ana ɗan lallasarsa.
To, za ki tafi Hajiya Binta Abba.
To, ni Your Excellency zan ɗan wuce. Na ga za ki haba Your Excellency, a ba sai ki raka ni ba, ki zauna kawai.
A ina ai.